Masu cewa Ahlus sunna kafurai ne, duk ɗaya ne, babu bambanci. Domin duk maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi kafuri ne, ko shakka babu. To kuma a aikace Ahlus sunna su ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin su ne suka rungumi karantar da Alƙur'ani da sunna da kuma aiki da shi. Son manzon Allah sallallahu kuma ibada ce mai zaman kanta. Shi yasa malamai Ahlus sunna da suka ce bai halatta kai tawassuli da zatin manzon Allah sallallahu ba, amma suka ce halatta kai tawassuli da son da kake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ibada ce. So wannan dole mu san da wannan. Sannan na biyu, mai tafsiri ya mai da hankali wajen wato kawo ayoyi daban-daban da hadisai a duk inda ta kama a yi magana akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani da yawa da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wanda suke bayani akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk inda ka samu wannan gabar, to ka riƙe ta, ka yi bayani, ka nuna wa masu sauraro son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke jifan mu da cewa mu maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi ne, mutane su gane cewa wannan magana ƙarya ce, mu ne ma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim yana cewa sharaɗin son manzon Allah sallallahu alaihi shine ayyukanka su dace da abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake so. Amma bai zai yiwu a ce kana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi ba kuma a ce kuma kana son sa. Law kana hubbuka sadiqan la atatahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Idan soyayyanka na gaskiya ne, to za ka yi wa wanda kake soyayya biyayya. Saboda haka duk abin da masoyinka yake so, kai ma wato ainihin za ka so shi. Za ka yi kai da awan soyayyar maza sama, amma kuma kana saba masa, to wannan ƙarya kake yi, ba son manzo Allah sallallahu kake yi. Haka nan idan kana wato son maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to nan ma baka son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko a ce kana ƙin waɗanda suke son manzon Allah sallallahu alaihi, kana gaba da su, to a baki ne kake cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi amma baka son sa. Duk mutumin da kake so, dole ka yi gaba da wanda yake gaba da shi, dole ka taimake shi a lokacin da yake wato ainihin buƙatan taimako. In ya shiga damuwa, kai ma ka shiga damuwa. Sadiqi man yuqasimuni humumi wa yarmi bil adawati man ramani wa yahfazuni idza ma ghibtu anhu wa arjuhu li naibati zamani. Akwai hadisai da zahirin su babu maganan aiki, suna bayani akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma abinda malamai magabata suka fassara su, so ne da aiki ake nufi. Kamar su la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in da makamantan wannan. Khattabi a sharhin da yawa wannan hadisi, sahibu sunan, ya ce ba ana nufin so na ɗabi'a ba ne. Son da ake son kai maza sama ba wai so na ɗabi'a, a so ne na zaɓinka wanda yake ƙunshe da cewa kana son abun da yake so, kana ƙin abun da yake ƙi, sannan kuma duk abun da yake kai za ka yi, abun da yake ka bari za ka bari. Wannan shine abun a yaba maka. Amma yanzu kana son ƴaƴanka, ba wanda ba son ƴaƴansa, wannan so ne na ɗabi'a. Kana son babanka, kana son wani abokinka ko makamancin wannan, ko wani mai kyautata maka. Amma son manzala sa sama, wannan so ne na musamman na ibada wanda za ka miƙa wuya wajen yi masa wato ainihin biyayya da fifita abin da ya zaɓa fiye da abin da kai wato kake son sa wato ainihin a ranka. Sannan bayyanar da siffofi na ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da mutum yake tafsiri, a duk gaban da ya samu. Saboda Ubangiji ta ce wa innaka la ala khuluqin azim. Ya Rasulullah, kana kan ɗabi'u masu girma. To daga cikin abin da ke bayyanar da darajojin manzon Allah sama shine ka dinga faɗan kyawawan ɗabi'unsa. Darajojin manzon sama sun kasu kashi uku ne. Akwai khususiyat, abubuwan da shi kaɗai yake ɓanta da shi, ba wanda yake da wannan darajar sai shi. Akwai kuma kamaliyat, wato su ne ɗabi'u wanda wani yana iya siffanta da su amma nasan bai kai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ka fito da shi ka yi bayanin sa, ka bayyana irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akwai mu'jizat, wato mu'jizozi waɗanda Allah ta'ala yake ba ya ba manzon Allah sallallahu wanda a al'ada bai yiwuwa Amma kuma Ubangiji ta'ala ya kore wa manzo Allah sama kamar tsagewan wata da makamancin wannan. To wannan yana iya bayyana a cikin ayoyi kamar taushin manzo Allah sallallahu alaihi. Allah ya yabe shi da cewa shi mutum ne ba mai zafi ba. Yace fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Irin su ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tausayawa kyakkyawar ɗabi'a ne wanda mutanen kirki su suke yin sa, wanda da wannan ne kuma suke samun rahamar Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda wato ainihin hadisai suka tabbatar. A lokacin da kake wannan bayani na fassara irin wayannan ayoyin, sai ka kawo misalai irin na tausayawar manzon Allah sallallahu da yake wa al'ummarsa ko da yake yi wa wato wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutane, yadda manzon sama yake son al'ummarsa, yake tausaya musu, buƙatar sai ga kowa ya shiga aljanna tun a nan duniya, irin wasici da yake musu wanda yake nuna soyayya da ƙauna da nuna musu hanyar shiriya, da kuma in an je lahira irin abubuwan da maza sama zai yi na al'ummarsa domin ya ga cewa sun samu tsira. Wannan duk yana nuna tausayi wa al'umma, kuma al'umman da ake gaya wannan dole su ji a ransu cewa manzon Allah sama yana son su, yana tausaya musu, kuma wannan zai sa su so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutum yake bayani na dukkan irin ɗabi'u na manzon sama kyawawa, to ya dinga bayani na misalai, ya dinga kawo misalai na yadda manzo Allah sama ya siffantu da wannan. Sannan kuma da ƙoƙarin jawo su masu sauraro a bisa su ta'asirantu da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halayensa wajen yi masu wato ainihin wajen yi masa biyayya. Idan mutum yana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi, to a yanzu halayensa za su canja. Za ka gan shi mutum ne mai addini, mutum ne wanda yake da nitsuwa, wanda za ka ga iyalansa sun bi sahunsa, su ma sun samu irin wannan nitsuwan da wannan ɗabi'u masu kyau ɗin. Kuma ɗabi'unsa suna ɗaukaka sama da sauran wasu ɗabi'u. Shi yasa dukkan wanda yake kan sunnar manzo Allah sallallahu yake ƙoƙarin yayi koyi da shi a bisa halayensa da ɗabi'unsa, ba za ka same shi da hayaniya irin na 'yan bidi'a ba. Kuma dole akwai bambanci tsakaninsa da wato 'yan bidi'a, irin zage-zage da duk abin da ya zo a bakinka za ka yi, ko kuma mutum ya shirya ƙarya domin wata buƙatarsa ko kuma domin kare wato wani ra'ayi wanda yake nasa. Idan mutum yana koyi da manzon sama bai zai yi wannan ba. Mai tafsiri ya mai da hankali wajen wannan. Sannan da bayanin irin yadda manzon sama yake tsayuwa a ranar alkiyama akan al'ummarsa. Misali ceto, idan aka zo mutane aka yi tashi alkiyama za a shiga wani hali, amma manzon sama bai ci ta zama ba har sai ya je ya roki Ubangiji subhanahu wataala ya bashi ceton al'ummarsa, ya ce ummati ummati, kuma har Ubangiji ta'ala ya bashi wannan ceton har ya zama dukkan wanda yake da imani ko da ƙwayan zarra ne zai shiga aljanna. Wannan idan ka gaya wa mai sauraro wannan, lalle zai ji cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an yi tashin alkiyama, misali akwai ruwan da ake sha, ruwan wato tafki na manzon Allah sallallahu, wanda duk wanda ya sha shi ba zai sake jin kishirwa ba. Ka kawo hadisai na manzo Allah sallallahu idan ka zo tafsiri akan abin da ya shafi wannan, ko da suratul kautsar kake fassarawa, ka yi bayani cewa manzo sama zai dinga kiran al'umma sai yana cewa halumma ilayya, ku zo wurina, ku zo ku sha ruwan nan. Har aka tambaye shi ya yake gane, sai ce za su zo da alaman wuraren alwalan nan zai yi fari, ta haka yake gane al'ummarsa a cikin al'ummatai. Babu wanda zai kora sai wanda ya canja addinin, ya sa shirka a ciki ko kuma ya sa bidiyoyi a ciki. To wayannan mala'iku za su ce wa'annan kam innahum baddalu wa ghayyaru, sun canja, sun ainihin jirkita addinin, wa'annan ba sa daga cikin wanda za su sha wannan ruwan. Manzo sama ya ce fasuqan liman baddala wa ghayyar, a nan sai kore su. Wannan shi yake nuna mana cewa dole ne mu nisanta al'umma daga shirka da kuma bidiyo'i. Idan ba haka ba, duk yanda manzo sama yake tausayin al'ummarsa, idan kana shirka ko bidi'a, kamar yadda Ibnu Abdul Bari ya ce, ba zai barka ka sha ruwan wannan tafkin ba. Saboda haka ba gata ba ne a bar mutane akan abin da yake na barna wai domin ana jin nauyin su ko wani abu. Wannan babu soyayya a cikin wato ainihin wannan. Haka ne don an zo siraɗi, maza sama zai dinga addu'a, rabbi sallin sallin, ya Allah ka kuɓutar da al'umma ta, ka kuɓutar. A haka har a haura siraɗin nan, maza sama hankalinsa wato ainihin a tashe yake. Irin wayannan bayanan na mawkifin manzo sama a abin a tashin alkiyama zai ƙara wa mai sauraro son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai buƙatar masu tafsiri su bayyana wannan. Sannan abu na gaba, bayani cewa soyayyar nan fa tana haɗe da aiki.
Aikin shi yake nuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan babu wato aiki, babu soyayya. Saboda haka soyayya da mujarradin adifa, ka ji a ranka kawai kana so, to wannan lalle ba shine ake nufi da haƙiƙanin soyayyar manzon Allah sallallahu ba. Dole sai an gani a ƙasa. Wadda awi lam taqum alaiha bayyinatun abna'uha adiyau. Duk da wanda ba ta da shaidu, ya ba ta da shaidu, to ƴaƴanta ya abin nan, duk da wanda ba ta da hujjoji, ƴaƴanta ƴaƴan shegu ne. Saboda haka dole ne aikinka ne zai bayyana cewa kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aikinka ne yake bayyana cewa kai mumini ne mai imani. Al-Hasan al-Basri yana cewa laysa al-imanu bit-tahalli wala bit-tamanni walakin bi shay'in waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani ba shine kai ado a matsayin ka kai kana nuna kai Ustaz ko kai musulmi, a'a, ba wai buri ba ne kuma ni dan aljanna ne, ni in na mutu zan yi ka. Abu ne ya tabbata a zuciyanka na imani, sai aiki yake gaskanta shi. Saboda haka idan aikinka bai gaskanta ba, to ya zama irin abubuwa na Yahudu wanda suke cewa nahnu waqalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Sai wannan da'awa ce Yahudu da nasara suna cewa su ne masoyan Allah, su ne ‘'ya'yan Allah, saboda haka su ne waliyan Allah. Allah ta'ala ya ce me yasa zai azabtar da su da zunubansu idan su ‘'ya'yan Allah ne kuma waliyan Allah ne? Ai ba za su dinga sabawa Allah ba. Saboda haka mutum da ya tumbatsa yake shirka, yake bidiyoyi, shine zai dinga tutiya cewa shi masoyin Allah ne ko waliyin Allah. Allah ta'ala ya karyata wannan. Haka nan wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Duka wannan ba ɗabi'a ce na Ahlus sunna ba, mutum ya dinga alfahari ce mu ne yan aljanna, mu ne. Duk in kaga mutum yana haka dan bid'a ne. Aqida ta Ahlus sunna ba ka yankewa kanka kai dan aljanna ne, sai dai kai tamani ramar Allah, ka tsorace kanka azabar Allah. Ba ka cewa wani dan aljanna ne, sai dai duk wanda wato yake kyautata aiki kana tammata masa aljanna, wanda aikin sai muni kuma kana tsorace masa wutar jahannama. Wannan a kansa magabata suke, ba yabon kansu suke yi ba, ba cewa suke su ware ba. Saboda haka waɗanda suke cewa su ne masoya manzo Allah, su ne Muhammadawa, to galibi idan ka gansu kuma su ne suka fi ƙauracewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi ya zo da shi. Kuma Ubangiji ta ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ka tsarkake kanka. To duk wanda ka je yana tsarkake kansa shine wane, shine wane, to ba wane ba ne. Amma idan mutum yana da tsoron Allah, to ƙoƙari yake ya nuna cewa shi gajiyayye ne, mai gazawa ne. Kamar yadda Imamu Shafi yake cewa uhibbu salihin wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawa'an fil bida'a. Yace ina son mutanen kirki amma bana cikin su, amma ina fatan in samu ceton su. Bana son masu sabawa Allah, duk da dai cewa sana'ar mu iri ɗaya ne, wato ni ma mai sabon Allah ne. Haka bayan Allah suke faɗa. Imamu Ahmad ɗalibinsa da ya zo zai mayar masa da martani ya nuna shi mutumin kirki ne, sai ya ce tuhibbu salihina wa anta minhum wa minkum sawfa yalqawna shafa'a wa takrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa qaqa Allahu min sharri al-bida'a. Yace kana son mutanen kirki kuma kai kana cikin su, Imamu Shafi'i, kuma mutanen kirki suna fatan su samu cetonka, tunda mumini yana ceto kamar da ya tabbata hadisi ingantacce. To da ya zo sai ya ce kana kin masu sabon Allah, Allah ya kiyaye ka daga sabon Allah. Amma bai ce kai ba ka sabawa Allah ba, saboda wannan kalma ce ta yan bid'a. Ka duba wani malamin ka ko shehin ka ko wani waliyin ka, ka ce wai shi wankekke ne ba ya sabawa Allah. Annabawan Allah su ne kawai wankakku. To haka sai ya ce kana kin sabon Allah, to Allah ya kiyaye ka daga sabon Allah, bai ce ba ka sabawa Allah ba. To wannan shine. Saboda haka son manzo Allah sallama aiki ne zai gaskanta shi. Saboda haka a aikace ka yi aiki, ka bi sunnar manzo Allah sallama, ka yi abin da manzo Allah yake so, shine alaman kana so. Wannan shine abin da ya wajaba masu tafsiri su dinga wato ainihin bayyanawa a cikin tafsirinsu. Daga cikin abubuwan da ya kamata su bayyana akwai bin sunnar manzo Allah sallama da yi masa da'a da kuma koyi da ainihin manzo Allah sallama, kamar yadda Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ka faɗaɗa bayanai akan irin wannan da kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yawan yi masa salati. Yawan yi wa manzon sa salati yana nuna cewa kai kana son sa, saboda Laraba sun ce man ahabba shay'an akthara min zikri. In kana son abu zaka yawaita ambaton sa. To wani a cikin ka duba cikin littattafai na ulumul hadith, Zaka ji suna ce maka ba wanda ya fi wa manzon Allah sallallahu alaihi salati kamar malamin hadisi, saboda mai duk lokacin da aka kace qala Rasulullahi, sai ka ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk karatuttukan mu da karantarwar mu duk dai qala Allahu qala Rasulullahi. Shi yasa yanzu a yanzu wa'azin nan da muka fara dan mintocin nan, ba mu san iya adadin da muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ba. Wannan duka yana nuna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da aka ambace shi, ka yi masa salati, ka faɗi falalan yi masa salati. Albakhilu man zukirtu indahu wa lam yusalli alayya. Kar ka zama wato ainihin marowaci. Sannan ka dinga yaɗa ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyautansa da jaruntansa da haƙurinsa da cewa shi mutum ne wato ainihin mai kunya. Idan kissa ta zo wanda take nuna falalan manzon Allah da darajansa da kuma wanda za ta sa mutane su so shi, to ka faɗaɗa bayani akan wannan, saboda ka zo mahallinsa. Irin su kissan Isra'i da Mi'raji, wannan daraja ce wanda babu wani annabi da yake da ita sai manzo Allah sallallahu alaihi. Yana cikin wato khususiyya, kamar irin su wato yanda Allah ta'ala ya tara masa annabawa sannan ya jagorance su wato ainihin sallah, da kuma irin tau abin nan lokacin da zai mi'rajin kenan a Baitul Maqdis bayan Isra'i. Sannan akwai wasu mawaqif na rahama, na tausayi, wanda maza su ma yake yi har wa kafirai. Lokacin da zai je Da'if yayi da'awa, ya samu matsaloli, ya yi wa manya-manyan kafirai uku talle kafin ya shiga Ɗa'if. Ɗayan ya ce masa, Allah ya rasa wanda zai aiko sai kai. Ɗayan ya ce, idan har kai manzon Allah ne, to na yi alwashi zan je in yayyaga rigan Ka'aba. Ɗayan ya ce, daga yau kar ka sake mini magana. Maza suma ya yi haƙuri, ya shiga Ka'aba, ya je aka wurge shi kamar yadda kuka san kissan, aka faffasa masa jikinsa. Amma a hanya yana dawowa aka ce ga mala'ikan duwatsu, ka umarce shi da duk abin da kake so, in kana so ya sauke waɗannan manya-manyan duwatsun na Ɗa'if akan mutanen Ɗa'if. Manzo su ya ce a'a, Allahumma arham, Allahumma arham qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka ji kan mutane na, ko Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun atarwa, Allah ka shirya da mutane na ba su sani ba ne. Manzo su bai musu addu'a ba, ya ce fa inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu wa la yushriku bihi shay'a. To kaga wannan zaka koya kai ma, don mutum bai amsa da'awarka ba, ba ya zama abokin gaban ka ba ne. A'a, ka ci gaba da addu'a da da'awan ta hanyoyi daban. Wani sai ya kai shekara 10 kana yi kafin ya fahimce ka, kuma ya fahimce ka shikenan ya zama dan uwanka, ya zama masoyinka. Saboda haka ba faɗa za ka yi ga dukkan wanda bai fahimce ka. Wani tun yanda ka yi bai zai gane ba. Laqad asma'ta law nadaita hayyan walakin la hayata liman tunadi, walau naran nafakhta bihi adaa'at walakin anta tanfuku fi Ramadi. Saboda haka akwai waɗanda duk yanda kai ma har ka bar duniya ba za su amsa ba, tunda akwai waɗanda ba su amsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sannan akwai inda yake yin afuwa, shi ma afuwa izza ne, wa ma zadallahu abdan bi afwin illa izza. Wannan in ka zo inda manzala ke afuwan nan, ka faɗaɗa bayani don mutane su san manzala su fa mai kyakkyawan ɗabi'a ne. Mutumin da lokaci yana dawa yaƙi, mutumin da ya ɗaga ya zo ya sace takobi manzala sama yana bacci, ya ɗaga, manzo Allah ya farka ya ce manyan na uka minni, wa zai hana in kashe ka? Manzo sama ya ce Allah. Takobin ya faɗi, manzo Allah ya ɗauka ya ce to kai kuma manyan na uka minni, wa zai hana in kashe ka? Amma sai ya ce a kai babban mutum ne, kai mutumin kirki ne, kaza kaza. Manzo Allah ya masa afuwa. Da sababin wannan ya musulunta, ya daina kiran mutane zuwa ga musulunci, cewa ji'tukum min indi khairin nasi. Saboda haka irin wayannan ɗabi'un kai ka ɗabbaka su, kuma ka kira mutane zuwa ga ɗabbaƙawa. Irin su tawabu, ƙanƙan da kai. Manzo sama yana hawa jaki, yana goyon wani ma a jakin. Imam bin Salaba ya zo manzo Allah tambaye, zai same cikin sabon sai kasa gane ma waye ne, yake tambaya ina Muhammadu yake, aka ce shine wancan ya saje da jama'arsa, bai katon rawani ba, bai sa wasu kayayyaki ya lafta ba, bai ware wa kansa wasu wurare na zama wanda ba mai zama sai shi ba. Aka sai ce Muhammadu dan Abdullahi fa, aka ce shine dai. Sannan kafin ya zo ya masa tambayoyi na abin da ya shafi wato ainihin rukunin musulunci. To duka wannan ɗabi'u na maza su a lokacin da kake faɗan su suna ƙara wa mutane son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar ka bar wata gaba irin wannan baka tsaya a kanta ba. Sannan abu na ƙarshe, wato akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda misali suka so shi a lokacin da ka zo tafsiri son manzon Allah sama, akwai yanda sahabbai suka nuna namuzaj na son sa. Idan ka ɗauki Abubakar radiyallahu anhu, tun ana Makka an zo an shaƙe manzon Allah sallama, ana neman za a kashe shi, ya zo da gudu ya buge wanda suka shaƙe shi, ya ce a taqatuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum. Za ku kashe mutum da ya ce Allah shine ubangijinsa, ya zo muku da hujjoji. Lokacin da aka zo hijira a garu Hira, shi ya fara shiga, Saboda duk abin da zai samu manzon sama baya so, gara abin ya same shi, har wani abu ya sare shi. Duka manzon Allah ya shigo hankalinsa a tashe, bai iya yin bacci ba. Manzon sama yayi bacci a hanyar hijira haka, shi ya waiwaya nan, ya waiwaya nan, kafurai za su biyo su. Suraqatu bin Malik ya biyo shi, manzo Allah sama ya ga Abubakar hankalinsa ya tashi, ya ce masa: "La tahzan, inna Allah ma'ana." Karka damu, Allah yana tare da mu, Allah zai kare mu. To ba da irin wannan kissoshin zai sa wa masu sauraro a ransu su ji cewa fa za su iya ba da ransu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wajen kare darajarsa. Sai na ya kwana akan gadon manzon sama a lokacin da ake neman za a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo za a ɗauka shi ne, za a ɗauka manzo Allah ne a kashe sai na Ali, amma sai na Ali ya ba da rayuwarsa kafin a yi hijira a Makka. Saboda haka ya zo dare lokacin da za a yi hijira ya kwanta akan gadon manzo sama a shimfiɗansa. Haka nan irin hidiman da Anas bin Malik ya yi wa manzo Allah sallallahu alaihi shekara 10 tun lokacin da mahaifiyarsa ta kawo shi a wajen wato ainihin abin nan manzo Allah sallallahu alaihi Ummu Sulaim, ya yi ta mata hidima kuma ya yi biyayya, har ma ya ce manzo sama bai taɓa cewa don me yasa kai kaza ko me yasa kai kaza ba, sai dai da kai kaza da yafi da kaza ka, saboda tsananin biyayyansa da ladabi da yake manzo sama da karantan cewa ga abin da manzo sama yake so na masa, abin da baya so kuma ba zan masa ba. Da irin haƙuri da manzo sama yayi da sahabbansa na abubuwa da yawa da aka yi a gabansa. Wani ya zo ya zage shi, wani ya zo ya yi kaza, sai na Umar ya ce zan abin nan zan kai zan abin nan ɗauke wuyansa. Manzo sama ya ce kai haƙuri, irhamullahu akhi Musa faqad uziya bi akthara min hadha wa sabar. Annabi Musa an cutar da shi da abin da ya fi wannan haƙuri, ni ma zan yi haƙuri. Wannan sabansa suka ɗau wannan ɗabi'ar na haƙuri ɗin, cewa in dai akan addini ne aka cutar da kai, to wannan abun farin ciki ne. Amma akan wani abu nan abun duniya shine zaka shiga damuwa da tashin hankali, ko wani ya mare ka, ko wani ya zage ka. Manzon sama yana shiga damuwa zagin da ake yi masa, amma Allah ya ce je ta sallah. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. Kaje kai ta sallah kana sujjada, wannan shine maganin abun bare dame ka ba. Duk wani mai da'awa da wasu ka sa shi a gaba ya shiga kunci saboda zagin sa da ake, ya koma yana sallah da zikiri cikin dare, wallahi tallahi wannan abun zai daina damunsa, sai ya samu mafita a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Saboda haka sabon maza su ma sun nuna samfur na son maza su ma da kuma yadda ainihin suka yi koyi da shi. Khubayb lokacin da aka kama shi aka ce za a kashe shi, za ka zo za a kashe shi, bai ce don Allah ku yi haƙuri ku bar ni ba, ya san don Allah za a kashe shi shahada zai yi. Ya ce ku bani, ku bari na yi nafila raka'a guda biyu. Shikenan ya yi nafila raka'a biyu. Ya ce wallahi ba don kasu ce na tsorita ba ne, da sai in ƙara nafilan nan, saboda a lokacin jin daɗin nafilan yake yi. A lokacin da za a kashe ka kana cikin tashi hankali, na kake da nitsuwa? Amma ya samu nitsuwa saboda training da maza su ma ya musu na haƙuri. Shi ne addu'a ya ce Allahumma asim adada wa qtulhum badala wa la tughadir minhum ahada. Allah ka gama da su gaba ɗayan su. Sannan ya ce walastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i wa dhalika fi dhati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shi muwazza'i. Yace in dai don Allah za a kashe ni wallahi ban damu ba, kuma haka suka kashe shi. To irin wa'annan abubuwan na ɗan yi nuni ne, na san tun da zuwa na so a tsaye da ni. To wannan ishara ne na cewa abubuwan da ya kamata mu dinga yi a wajen tafsirinmu na bayyana darajar manzo sama da kuma sonsa da girmama shi da lokacin da ake ambatonsa da fassara Qur'ani da hadisai tare da girmama Ubangiji subhanahu wa ta'ala da girmama Alqur'ani da muke riƙe da shi. Wannan kawai shine inda muka bambanta da waɗanda ba Ahlus sunna ba. Mu ba 'yan hayaniya ba ne, ba masu tatsuniyoyi ba ne. Duk kuma abin da zaka faɗa ka tabbatar cewa ya inganta kafin ka faɗe shi, domin Allah ta'ala zai tambaye ka, kuma za a iya ƙalubalantan ka a nan duniya in ka faɗi abin da baka da hujja. To lokacin da kar ka faɗi abu sai kana da dalili, kan shine ainihin aqida na Ahlus sunna. Shi yasa an ce musu qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, su ba sa daga hankali, ba sa zage zage, hujjojin suke kawa. Muna fata Ubangiji ta'ala ya ƙara mana imani da tsoron Allah, Allah ya ƙara mana fahimtar addini, Allah ya ƙara tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shugabanni da suke jagorancin wannan ƙungiya mai albarka, a shugaba gaba ɗaya Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma shugaban majalisar malamai malamin Dr. Jaro Jalingo, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma shi sakatare janar na wannan ƙungiya Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da shugaban kwamiti na da'awa Sheikh Yakubu Hassan Katsina da sauran dukkan manya-manya da suke jagorantar wannan ƙungiya a bisa hikima da adalci. Muna roƙon Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya riko da hannunsu, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Ubangiji Subhanahu Wataala ya ƙara fahimtar da mu addini. Sheikh Abubakar Baban Gwale mutum ne wanda Allah ya masa basira. Duk abin da aka ɗauko na ilimi sai ka je yana ta zazzagewa kamar dama abubuwan suna jere a kwakwalwansa ne, yana jiran lokacin da zai faɗe su. Muna fata Allah Ta'ala ya saka masa da alkhairi a bisa jagorantar wannan samina da yake yi. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya biya musu bukatun. Kuma Allah ya ba mu ikon.